قدره ومقداره العظيم.
النوع الثالث.
To nau'i na uku.
في سيرته عليه الصلاة والسلام في نكاحه.
A cikin tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ɓangaren auratayya.
قال عليه الصلاة والسلام.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa:
حبب إلي من دنياكم النساء والطيب.
To wato shi aure cika ce ta kamala, cika ce ta kamala a rayuwar ɗan adam. A jinsin ɗan adam to aure rayuwa ce ko sufa ce ta kamala da cikar mutuntaka. Sannan Annabi sallama ya yi riƙo da wannan sufa cikin cika da kamala, domin tana ɗaya daga cikin abin da take kare lafiyar mutum, sannan kuma tana cikawa mutum farin cikin zuciya a rayuwarsa, sannan tana tabbatar masa da farin ciki wanda zai zama mai ɗorewa a rayuwarsa, musamman ta fuskar ‘ya'yaye da abin da Allah ya azurta shi da shi. Shi asali aure tsakanin namiji da mace ana sa shi ne ko kuma ana yin sa ne don abubuwa guda uku, ɗayan guda uku ne, ko manufa a cikin yin aure su ne abubuwa guda uku. Abu na farko shine kiyaye rai, kiyaye ran mutum daga afkawa cikin abin da yake saban Allah. Sannan kuma yana dawwamar da jinsin ɗan adam a doron ƙasa. Ta hanyar aure ake samun dawwamar jinsin ɗan adam a doron ƙasa. Haka Allah ya shirya. Dan ba dan auratayya ba, to kuma babu wanda zai iya fitowa daga jinsi na ɗan adam, kamar yadda ya faru tun akan Annabi Adam da Sayyidatina Hawwa'u. Abu na biyu, shi manufar aure shine fitar bataccen ruwa ko lalataccen ruwa wanda zai iya cutar da jikinka, shine mani. To fitar da shi alheri ne, domin rashin fitar da shi yana iya sabbaba mutum cututtuka a cikin jikinsa. Dan za ga wani in ya daɗe bai aure ba ko ta daɗe ba ta aure ba, sai cutar hauka ta kama mutum. In namiji ne sai ta hau abubuwa na wauta da rashin hankali. Shi yasa a baya za ga an ce ayi wa mutum aure ko yana cikin shashanci ko yana dolanta, sai a ce ayi masa aure. To da zarar an yi sai ga kuma Allah ya kintsa shi, saboda wannan dolantar za ta tafi ta fuskar aure. Yana daga cikin manufar aure fitar da wannan ruwan wanda yake matacce a jikin ɗan adam. Na uku, yana daga manufar aure shine biyan buƙata ta jin daɗin jiki da rayuwa da kuma cikar ni'ima da Allah tabaraka ta'ala yi. Yasa yana daga babban fa'idar da Allah tabaraka ta'ala ya sa a cikin aljanna cewa samun yin auratayya ko kuma yawan auratayya da take cikin aljanna, albarkar da Allah ya sa a cikin auratayya. Shi a duniya manufar a auren shine a samu karuwa ta zuriya, amma a lahira sai dai kawai dan jin daɗi za a buƙata a yi aure kawai, da kuma fitar da duk wani abu wanda zai iya zamuwa ya damu jiki, to sai zama ana fitar da shi ba ta hanya wadda take tana da cutarwa ko illa a jikinsa ba. To wannan shine manufofin aure guda uku, shine dalilin da yake sawa a yi aure. Shi yasa da yawa daga malaman musulunci kamar Muhammad bin Zakariya, Allah ya kare da gare shi, yana cewa duk wanda ya bar aure tsakaninsa da iyalinsa tsawon wani lokaci, to ba inda ya yi yana da iyalin sai kuma ya zama ya ƙaurace ya bar su, to babu ba makawa zai haɗu da abubuwa a jikinsa. Da farko dai zai haɗu da rauni a cikin jikinsa, gaɓoɓin jikinsa. Sannan zai haɗu da rauni a wajen wato zuciyarsa ko ƙarfin halinsa da ƙarfin ransa, zai zamanto ya samu rauni ta wannan ɓangaren. Sannan ita kansa al'aurar tasa za ta zamanto kuma ta yi baya, za ta yi baya ƙwarai ƙwarai da gaske. Saboda haka yana daga abin da yake sanya yadda jiki, ya ba wa jiki garkuwa, ya ba wa jiki ni'ima, shine yin auratayya ko a namiji ko a mace. To wannan abu ne wanda yake nitsar da jiki kuma yake ba wa jiki lafiya a cikin jikin. Kuma yana daga abin da shi kansa auratayyar take gadawa shine tana kare mutum daga kallon abin da yake ba na halaliya ba, wanda Allah bai halatta masa ba. Kallon abin da Allah bai halatta masa ba, to yana daga manufar aure. In Allah ya sa mutum yana da aure, to Allah yana kiyaye shi daga kallon abin da Allah bai halatta masa a gare shi ba, na daga tsaraici ne ko kallon mata. Shi yasa Annabi sallama ya ce da ka gama wata a waje har ta kawatar da kai, Annabi sallama ya ce to ka koma wajen iyalinka gida, wajen iyalinka. Lallai duk abin da kake tunani a waje ka samu, to in ka zo wajen iyalinka Allah zai baka.
Yana daga manufar aure amfaninsa a jikin ɗan adam shine yana kiyaye ran mutum daga afkawa cikin abin da yake na saban Allah, sannan yana ba wa mutum mutunci da cikar mutuntaka a rayuwarsa, sannan yana amfanar da rayuwar ranka kai kanka, yana amfanar ka a duniya, yana amfanar ka a lahira. Haka kuma auren yana amfanar da ita kanta mace, yana amfanar da kanta mace. Ita kanta mace in tana da auren to yana zama mata garkuwa, yana zama mata sutura, yana zama mata rufin asiri. Da zarar an nuna ta an ce ba ta da mace, ba ta da miji, to daga lokacin kuwa za ta yi ta ganin shaidanu suna bibiyarta. Shi yasa da zarar an ce wance bazawara ce, to in kai mamakin mutanen da su riƙa zuwa wajenta ko su ne mata maganganu na banza, saboda babu wannan igiyar auren a kanta. Ba wannan igiyar auren, wanda bai halatta, bai kamata, bai cancanci ya zo inda take ba, to yanzu fa shi zai dinga kula ta, kuma shi zai dinga mata maganganu marasa daɗi, shi zai dinga zuwa da abubuwa marasa daɗi da zubewar mutunci, saboda kurum an ce ba ta da aure. Amma duk yadda mijinta yake, in tana da aure to tana samun wannan katangar, wannan kariyar da cewar Allah ya mutunta ta, kuma ana ganin alfarmar aure. In ba wanda Allah tabaraka ta'ala ya ɗebe musu alkhairi a cikin rayuwarsu ba, wanda za ga su masu auren ma suka fi buƙata. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Saboda haka aure sutura ce, arziki ne, kariya ce, katanga ce. Shi yasa manzo sallama ya ce ma wanda ya aikata auratayya ba ta hanyar halaliya ba, ma'ana ba wato ainihin ta fuskar da Allah bai halatta masa ba, to ɗayan biyu ne. In ya taɓa yin aure domin ya san me ake kira aure, to wannan jefe shi kawai za a yi. Mutlaƙan ba shi da wani hukunci sai a jefe shi. In ba a jefe shi ba a duniya ba, wallahi a lahira sai Allah ya jefe shi, kuma a wuta za a yi masa wannan rotsakin. In kuma Allah ya sa tun a duniya ya tuba, ya nemi gafarar Allah, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron ranar da zai koma zuwa ga Allah, to shikenan rahamaniyar Allah da gafarar Allah ta wuce komai. Baiwar Allah da rahamar Allah da alherin Allah ya fi ƙarfin wannan zunubin ne. Dama dai dan Allah ya zunubin, a shi da Allah ya wannan laifin, shikenan. Sai kuma wanda ya ɓata wa ƴaƴan idan yara ne ƙanana, in ko manya ne dama ta mallaki hankalinta, ta san ciwon kanta, ai babu ruwan iyayenta. Dan ba wani, ba uban da zai kawo ƴarsa ya ce a zo a yi lalata da ita, babu shi. Ba uban da zai yadda ya ce ya ba ƴarsa lasisi ta je ta sai alal karhi, ba yadda zai, sannan zai iya bari ƴarsa ta je ta ɓanna. To in ka je kai wannan, kaga kana nan da haƙƙi, ita ma tana nan da haƙƙi. Wannan ɓacin ran nasa da ya samu, kai ma sai Allah ya fitan maka da ɓacin rai inda zaka gani, ko a iyalinka, ko a ƴaƴanka, ko a ƴan uwanka, ko kuma kai akan kanka. Wataƙila ramuwa ce Allah yake wasu. Idan har Allah ya kiyaye kai ƴaƴanka, Allah bai jarrabe su da irin wannan abin ba. Saboda haka mutum ya kiyaye. In ko bai taɓa yin auren ba, Annabi sallama ya ce ai masa bulala 100 100. Fajliduhum sama mi'at kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Kanin namijin da ita macen, Allah tabaraka ta'ala ya ce ai musu bulala 100 100 in har ba su taɓa yin aure ba suka aikata wannan abu auratayyar ba ta hanyar daidai ba, to ai musu bulala 100. In ko ba a yi ta a duniya ba, ka ɓoye, to ranar lahira za a yi maka ita kuma a gaban jama'a da ta fita wannan rayuwar ta duniya. Kaga kunyar lahira ai ta fi kunyar duniya. Can kai kunyatar ba za ka taɓa bibiya ba, za ka taɓa zama mutumin kirki ba. Dole ne za a yi ta kallon ka da wannan abu. A duniya ko kafin ka mutu ma ya wuce, kafin ka mutu ma abin ya wuce. Allah ya ba mu gana. Saboda haka yana daga fa'idar aure kiyayewa da amfaninsa a cikin jikin ɗan adam da kuma ɗorewar nasaba da dangantaka ta ɗan adam. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga abin da Allah tabaraka ta'ala ya bashi, ya masa baiwa da shi, shine wato yana cewa hubbiba
إلي من دنياكم النساء.
Annabi sallama ya ce an soyantar da ni a wannan rayuwar duniyar su ne mata da turare.
والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة.
Amma an sanya min fa nutsuwa da daɗi da farin ciki a cikin sallah. A cikin sallah.
وعن أنس رضي الله عنه.
Kuma shi da Annabi sallama ya ce an soyantar da ni mataye a wannan rayuwar ta duniya, ai cikar kamala ce ta ɗan adam. Ya zama ne yana da sha'awa nafsiyya wanda yake jin yana da sha'awar mace, ko yana son mace, ko yana son aure tare da mace, domin wata daraja ce a jikin ɗan adam.
In Allah bai baka wannan ba, to ka samu wata tawaya sosai a cikin rayuwarka da Allah ya gine ka a cikinta. Misali, in ka duba Annabi Ibrahim, Allah ala nabina wa alaihi salatu wassalam, kaga ga matarsa wadda take a duniya a lokacin babu kamar ta, babu irinta, sai da tana Saratu. Sai da tana Saratu ita ce mata Annabi Ibrahim. Amma saboda baiwar da alherin da arzikin da ke cikin aure da sha'awar da Allah ya sa wannan miji ta iya mata, sai kuma Annabi Ibrahim ya nemi sai da tana Hajaru. Gashi da mace wadda ta fi kowace mace a doron duniya kyau da kaza da kaza da komai, Allah ya bashi ita. Amma fa sai Allah ya sa masa san sai da tana Hajaru, Allah ya kare da a gare ta, wadda kuma ta zama ita ce mai mahaifiyar Annabi Isma'ila. Kaga hikimar Ubangiji kenan. Ita Saratun bata samu ba, wadda take ya din, sai wadda ake tasarri da ita, ita ce kuma Allah ya bata wannan sha'awar da ta motsa, sai ta zama da kuma a kanta Allah yake da buƙatar tasiri. Ashe ana da buƙatar yalwatawa a cikin iyali, yalwatawa ba guda ɗaya tak kamar ɗan boko ba, a yalwata a cikin iyali. Annabi Ibrahim tare da matarsa sai da tana Saratu, sai da ya samu sai da tana Hajaru, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Hakanan in mun duba irin baiwar da Allah tabaraka ta'ala ya yi wa wato Annabi Dawuda ala nabina wa alaihi salatu wassalam, wanda sai da Allah ya ba da labarin sama a cikin Alkur'ani, lahu tis'un wa tis'una me na'ajatan wali na'ajatun wahida. Gashi yana da mata 99, mata 99 Allah ya bashi. Amma tare da 99 da Allah ya bashi, sai da ya samu cikon taɗarin, cikon taɗarin, saboda cikar kamala ce, cikar kamala ce. To haka kuma in an duba ɗansa Annabi Sulaiman ala nabina wa alaihi salatu wassalam, shi cewa ya la'adufan nan lailata, yana da mata guda 100, sai ce to kowace a daren yau sai na je wa mata guda 100, kuma ina fata kowace sai ta samu ciki a cikin ɗarin, sannan kowace sai ta haifi ɗa namiji a cikin ɗarin, kuma kowanne sai ya zamo sadauki don ya je ɗaukaka addinin Allah. Haka Annabi Sulaiman ya. Amma da ya kewaya su kaf ɗin guda 99 ko guda 100 da ya kewaya su a dare ɗaya, ya kewaya su, amma ba wanda ta yi ciki sai guda ɗaya.
لا إله إلا الله.
Kuma ɗayan ba da ta ciki da ta tashi sai ta yi ɓari. Saboda me? Duk sanda yake faɗan wannan ƙarfin da Allah ya bashi ta sha'awar da himmarsa ta abin da yake nema a wurin Allah ya masa, sai ya manta bai ce insha Allah ba. Sai Allah ya ladabtar da shi akan wannan cewa ba a yin komai, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu gadan illa insha, baka ce insha Allah ba. Wannan rashin insha Allah ita ce ta sa na hana maka, amma da ka ce insha Allah, yadda ka ji wa kowace sai ta samu ciki da kai, kuma kowace sai ta haifa ma ɗa namiji, kuma kowanne sai ya zama to jarumi yadda kake da buƙata.
لا إله إلا الله.
Saboda ka da abin da mutum zai yi ya riƙa faɗin insha Allah. To ashe kaga aure manufa ce babba, kuma soyayyar da Allah ya sa ta jikin ɗan adam a jikin mata ba wani karaya bace, ba kaskanci ba ne, cikar kamala ce. Da za ga manyan malamai a baya da manyan sarakuna, za ga har kuyangi suna tarawa. A ce yana da kuyanga guda kaza, Abdullahi dan Umar yana da kuyanga kaza, sai na Abubakar yana da kuyanga, ga matansu na aure. Ashe cika ce ta kamala da jinsin ɗan adam da Allah yi wa mutum, ya zama to yana da matayen ba ɗaya ba ma ba biyu ba, ba ɗaya ba ma ba biyu ba. Amma wani guda ɗaya nan sai ka ce idan babur Vespa zai zama ya ko ƴan sigi da baya sawa, wato kuyangi ya sa ɗaya nan ɗaya nan kuyanga kenan, to baya sawa daga wannan guda ɗayan yau shi kenan, shi kuma magana ta ƙare. To yana da gare cikar kamalan mutum shine zamanto yana da matayen fiye da guda ɗaya. Shi yasa manzo sallama yake cewa an soyantar da ni dai a wannan duniyar shine wato iyali da kuma turare.
وعن انس رضي الله عنه
An karɓo daga Anas, Allah ya ƙare yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
فضلت على الناس
fuddiltu kenan, an fifita ni akan mutane da abubba guda huɗu. Shi wancan hadisin da makaranta, hubiba ilayya min dunyakum as-salas, ko manzo Allah sallama sai da ya ce as-salas, Wato abubuwa guda uku. Hubbiba ilayya min dunyakum ath-thalas, an fifi an soyantar da ni abu uku a wannan duniyar taku. Na farko manzo sallama sai ya ce me? An-nisa'u, su ne iyali, mataye, mata. Wa dibu, sai kuma turare. To wanne ne na uku? Wa ju'ilat qurratu ayni fi, wannan kamar guda biyun duk kore su ake yi ai. Allah ya sa min ina da soyayya ga mataye, ina da soyayya ga turare, amma fa an sanya sanyin ido na ba wai a cikin matan yake ba, ba kuma a cikin turaren yake ba, an sanya sanyin ido na a cikin sallah, a sallah. To menene na uku da aka soyantar da annabi? Na'am.
نعم.
An Anas, Allah ya kare da gare shi, sayyidina Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أن رسول الله قدمت على الناس بأربع.
An fifita ni da abu huɗu a cikin mutane, in ji manzon Allah. Kowai da aka sani Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya ce an fifita shi da abubuwa guda huɗu.
بالسماحة.
Na farko, an fifita ni da kyauta, wato da yafiya, afuwa, yafiya, to an fifita ni da wannan abu.
والشجاعة.
Washaja'ati ko kuma samaha, wato an fifita ni da alkhairi, an fifita ni da baiwa, an fifita ni da haƙuri kuma a cikin zuciyata. Duk waɗannan abubuwan a doron duniya da halittar da Allah ya ba wanda ya kai ni wannan abu. Baiwa ba, yafiya ba, to babu wanda ya kai manzo Allah. Washaja'ati ya ce an fifita ni da sadaukantaka, gwarzantaka, an fifita ni da wannan. Duk duniya ba wanda ya kai annabi sadaukantaka. Ko sai jina Ali da ake faɗa ya ce iza hamiyal wa'isu ittaqaina bi rasulillah. Sai jina Ali asadullahi yadda yake zaki gwarzo badde, ya ce in yaƙi yayi yaƙi a gurin annabi muke fakewa. In bala'i yayi bala'i gurin annabi ne sha a bayan yaƙi. To in dai jarumta ce, babu kamar manzo Allah a duk doron duniya da Allah ya halitta, babu kamar manzo Allah.
وكثرة الجماع.
Na uku, yawan alaƙa da iyali.
وشدة البطش.
Sai tsananin riƙo ko kamu. In na riƙe ba wanda ya isa ya ƙwace. In na riƙe abu to babu wanda ya isa ya ƙwace shi a hannuna, saboda ƙarfi da ƙarfi da Allah ya bani sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai yana da ƙarfin mutum 40.
رواه الطبراني.
Shi kadai annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ƙarfin mutum 40, kuma badde irin su Aliyu su Hamzatu. Dama su jinin bardaye ne, jinin badde ne su ai, dama asalin su ai wato ainihin sadaukai ne. Saboda haka to shi kadai yana da ƙarfin sadauki. Mu ko da muna yaran an ce mutum sadauki ne wai mai kashi ɗaya kenan. In ya ɗaga ka sai buga da ƙasa, ko a ce ai kashin sa ɗaya ne, ƙarfi gare shi kamar shari'a. To manzo Allah yana da ƙarfin barde sadauki mutum 40.
رواه الطبراني.
Al-Imam Tabarani Allah ya kare da gare shi ya rawaici wannan hadisin.
وقال أنس.
Anas Allah ya kare da gare shi yana cewa
قال صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
يدور على نسائه في الساعة الواحدة من الليل.
Annabi sallama yana kewaye iyalinsa a cikin dare wanda suke wahunna ida asharata, gashi iyalin manzo Allah su 11 ne, amma a dare ɗaya yana iya kewaya su. Shi kadai kuma aka ba wannan damar. Wannan yana ga hususiyar manzo Allah. Shi kadai aka ba wannan damar ya je nan ɗakin ko babu rabon kwana a haƙƙinsa, sai inda ya ga dama ya kwana. Kai ne dole sai ka raba mala. In ka shiga nan yau to ka yi haƙuri, gobe sai ka shiga can. Amma ba za ka iya tarewa a rana ɗaya ba, ba za ka iya shiga su a rana guda ɗaya ba. Dole ka yi haƙuri. Amma shi kadai an ba shi dama ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan gabaki ɗayansu a dare guda ɗaya. Sallallahu alaihi wa sallama.
قال قتادة.
Imamu Qatada ya ce da sayyidina Anasu, awa kana yu'iquhu, yanzu annabi yana iya kewaya su 11 a dare ɗaya?
قال.
Sai ya ce
كنا نتحدث أنه أعطي قوة 30.
ai mu muna tattaunawa a tsakaninmu Muna ganin Allah ya ba wa manzan Allah ƙarfi a wajen harka ta iyali tsakanin wato manzan sallama ya ba shi ƙarfin barde 30. Shi kaɗai yana da ƙauƙuwa ta namiji mutum 30.
رواه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, wato komai sai Allah ya fifita annabi a cikin sa.
وعن طاووس.
Daga Imam Tawusu da Mujahidu, Allah ya kare da gare su, suka ce
أعطي صلى الله عليه وسلم قوة 40 رجلا.
Ai ba ƙarfin mutum 30 Allah ya ba annabi ba, ƙarfin badde 40 Allah ya ba wa manzan Allah a wajen iyali. Ƙarfin mutum 40 Allah ya ba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
رواه ابن سعيد.
A Ibn Sa'idin, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito wannan hadisin.
وفي رواية عن مجاهد.
Annabi sallama yana da mataye wanda ya tare da su ƴaƴaye guda tara, guda biyun kuyangi ne. Domin sanda ya je Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidatina Saudatu ya tare, ko da Sayyidatina Saudatu bayan wafatin Khadija, ai Sayyidatina Saudatu manzon Allah ya aura. To bayan an je Madina, daga zuwansa Madina shine sai ya tare da Sayyidatina Aisha, ita ce ta biyu bayan Saudatu. To daga Aisha sai Sayyidatina Ummu Salama, sannan Sayyidatina Hafsatu, sai Sayyidatina Zainab bintu Khuzaimata a shekara ta huɗu manzo Allah ya aure ta. Sai kuma shekara ta biyar da ta zagayo sai aka aure Zainab bintu Jahash. To sai kuma sai manzo Allah ya aure Sayyidatina Juwairiya a shekara ta shida, sannan ya aure Sayyidatina Safiya wadda ake ce mata Ummu Habiba, sannan sai Sayyidatina Maimuna, ita ce ta ƙarshe a matayen manzon Allah, ita ce ta ƙarshe ta tara a matayen manzon Allah. To amma Annabi sallama bayan nan ya tare da Sayyidatina Mariyatul Qibtiyya, ita wannan kaga baiwa ce, ita ce ta goma, ita ce ta goma. A to wannan ita ce ta goma a cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma wadda aka ce manzo Allah sallama ya aura kuma ya tare da su a cikin matayensa, wanda kusan duk mun yi bayanin wannan a cikin karatun mu na shafa, wanda auren su manzo Allah ya bai kai ga ma ya tare da su ba. Akwai wanda kuma Annabi sai ya tare amma bai kai ga yayi aure da su ba. Allah ba mu albarkar su. Yasa duk wanda Annabi ya aura har duniya ta nade wanda zai ƙara aurenta, ba wanda zai ƙara aurenta. Inda manzo Allah sallama yake faɗa, kar ku hau kan shimfiɗa ta bayan wafatina. Sai na Abubakar da sai na Umaru sai na kuma wanda ya taɓa zama a shimfiɗan manzo Allah. Sai na Ali kwaran da ya sami khilafa sai ya zo ya zauna. Aka ce, a Ali, me kake nufi? Annabi ya ce ka a zauna maka. Ya ce a'a, yana nufin iyalin nasa yake nufi. Ai iyalinsa yake nufi, ba wannan shimfiɗa yake magana ba, iyalinsa yake nufi. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Na'am.
وفي رواية عن مجاهد.
A wata ruwaya daga Malam Mujahidu, Allah ya kare da gare shi, yana cewa
قوة 40 رجلا.
ai an ba wa manzon Allah ƙarfi na mutum 40 da ɗoriya.
كل رجل من أهل الجنة.
Kuma kowane mutum ɗaya a cikin mutum 40 irin ƙarfin ‘yan aljanna aka ba annabi. Ƙarfin ɗan aljanna, shi kwa ɗan aljanna ba za ka ji.
رواه الحارث.
Wato shi kwa ɗan aljanna, duk ɗan aljanna guda ɗaya an ba shi ƙarfin mutum 40 na duniya. To irin waɗannan 40 40 ɗin aka tara wa manzan Allah su 40, shine ƙarfin manzan Allah. La yusawu bihi ahad, ba a gari ba a kwatantawa da annabi, komai nasa na daban ne Allah yake masa.
رواه الحارث بن أبي أسامة.
Harisu ɗan Abi Usamata shi ya rawaici wannan hadisin.
وعند أحمد وغيره من حديث زيد بن أرقم.
Manzo Allah sallallahu yana cewa ai wata rana mala'ika Jibrilu ya zo min da wani abinci, sai na karɓi wannan abincin na ci. Yace daga sanda na ci wannan abincin sai na samu ƙarfin mutum 40 ɗan aljanna ta fuskar alaƙa da iyali. Daga wannan abu, daga wannan abu. Na'am.
وعند أحمد وغيره من حديث زيد بن
A wajen Imam Ahmad, hadisin nan daga Imam Ahmad, Allah ya kare da gare shi, da waninsa ya rawaito.
رفعه.
Ya ce wannan hadisin ma marfu'i ne.
إن الرجل من أهل الجنة.
Haƙiƙa mutumin da yake cikin aljanna, ɗan aljanna,
ليعطى قوة 100.
ana ba shi ma ƙarfin mutum 100 a duniya. To ka ji ma.
في الأكل والشرب.
A wajen ci da sha da biyan buƙata ta iyali.
نعم.
وعن صفوان بن سليم.
An karɓo daga Safwan ɗan Umayyin, Allah ya kare da gare shi. Manzo sallama yana faɗa a hadisin da Abdullahi dan Abbasin ya rawaito, yana cewa tazawwaju fa inna khairana aksarna nisaa. Ku je ku yi aure, wanda ya fi yawan iyali to ya fi zama mutumin alkhairi, ya fi zama mai alkhairi, ya fi samun nasara, ya fi samun alkhairi, ya fi samun kusaci a wajen Allah. Domin tanshi da preja da alheri da nauyi da yake ɗauka ya fi ka kai na mai mutum ɗaya wanda ko da kwai da kifi ka ci da ita. To wace ɗaya ko da kwai da kifi ai ka ci da ita, musamman ma a ce a kasuwar Sabon Gari kake. Ko in ɗan kasuwa ne a Sabon Gari ai shi kenan. Malam Suleiman da kai nake. To ai na ga yake kallo na. To da kai nake. Sallallahu alaihi wasallama. To ya ce ku yawaita ku yi aure, domin yin auren yana bawa mutum alkhairi mai yawa a cikin rayuwarsa. Bari a wata ruwaya ma manzo sallama ya ce khairu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, fiyayye a cikin al'umman nan ta manzon Allah, man kana aksaru nisa'an min gairihi, wanda ya zamanto yana da matan fiye da naka, wanda yake da iyali, wanda yake da ɗaya ya ɗari wanda ba shi da ita, wanda yake da biyu ya ɗari mai ɗaya, mai uku ya ɗari mai ɗaya, mai huɗu ya ɗari mai ɗaya, sannan kuma mai kuyanga to kuma aidi ya ɗara ku, ga mata hudun sannan kuma ga kuyangi Allah ya bashi. To wannan manzo sallama ya ce ya fi ku mimman ya tasawa ma'ahu fi ma ada zalika min al-fada'il, ba wanda ba za a taɓa tsere da kai a wajen dangantaka ko daraja ta iyali da Allah ya bayar ba. Shi yasa alheri ne ƙwarai a cikin tara iyali, kowace ka ci da ita alheri ce, kowace ta samu ciki da kai alkhairi ce, kowanne kai mata sutura, kai mata kaza, kai mata kaza, kana cikin wannan alkhairin ila yawmil qiyamati. Saboda haka akwai alkhairi da albarka a cikin abu. Yanzu ne aka tsoranta mutane kawai akan talauci ko talauci talauci. Allah ya kare mu.
وعن صفوان بن سليم مرفوعا.
An karɓo daga Safwan, Allah ya kare da gare shi, hadisi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أتاني جبريل.
Yace mala'ika Jibril ya zo gare ni da wata ƙwarya ko wani kwano.
بقدر. فأكلت منها.
Sai na ci daga cikin wannan daren.
فأعطيت قوة 40 رجلا في الجماع.
Sai aka bani ƙarfin namiji 40 a wajen iyali.
رواه ابن سعد.
Ibn Sa'din Allah ya kare da gare shi rawaito wannan hadisin.
ولما كان عليه الصلاة والسلام ممن أقدر على القوة في الجماع.
Domin yayin da Annabi sallama aka bashi dama ta ƙarfi a wajen iyali,
وأعطي الكثير منه.
aka bashi mafi yawa daga lamarin ƙarfin iyali.
أبيح له من عدد الحرائر.
Sai aka ba wa manzo Allah dama ya auri ƴaƴaye ya kuma tara kuyangi.
ما لم يبح لغيره.
Wanda ba a ba wani annabi ba, shi kadai aka halatta wa ya auri mace 9, 11 ya tare a matsayin mata. Amma kowaye kai iyakarka guda huɗu, duk ƙarfin sha'awarka iyakarka guda huɗu, sai dai idan kuma ɗebewa za ka yi kana tarawa, abinda ba a so. Sai ka ɗebe ka riƙa tarawa. In wannan ta tsuwa ya ce to je ki gida, ga gida na baki gida ki da yaranki, wata ta shigo. Sai in haka za ka dinga yi, Allah ya kiyaye. Wanda kwai ba a buƙatar hakan. Yawwa, in ta zo ta zo gidanka to ta zama ta zo ila yawmul qiyamah, sai dai mutuwa ta raba ku. In kana da buƙata to sai kai tafi can haka haka arewacin nan suna nan da kuyangi har yanzu. In ka je za ka samu su, sai ka je ka nemo kuyangi a can.
قال ابن عباس.
Ibn Abbasin Allah ya kare yadda gare shi yana cewa annabi ya ce ku yawaita aure,
تزوجوا. فإن أفضل هذه الأمة أكثرها نساء.
domin mafi alherin wannan al'umma shine wanda ya fi tara iyali a gidansa.
يشير إليه صلى
Yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi cewa shi manzo Allah matansa 11 ga suna a cikin gida.
النوع الرابع.
To kafin a zo annabi sallama yana faɗa cewa yana daga alheri a cikin rayuwar mutum, yana kwaɗaitarwa tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku yawaita da yin aure, kuma in za ku aure auren ku aure ƴaƴaye ƴaƴaye, domin zan yi alfahari da ku a filin alkiyama. So da haka a yawaita a samu auratayyar da iyalin alheri ne mai yawa, kuma in an haifa din kuma a tsaya a tarbiyyantar yadda annabi zai alfahari da ƴaƴan.
Ba ka haifi 'ya'ya ka sake su a gari sai burinka irin na Bahaushe kawai yana da 'ya'ya kaza, yana da mata kaza, amma bai san haƙƙin kowace a cikinsu ba. Ya ba kowace ita ta riƙe ɗanta, ita ta kula da ɗanta, to me amfanin auren? Ai an yi ne dama don kula da ɗan adam da bashi tarbiyya da kuma cewa Allah ya alfahari da su. Manzo sallama yana faɗa ku yi aure in ka hu fa inni mukasirun bikum al'umma, zan yi alfahari da ku a ranar alƙiyawa. Yau ranar talakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, shine abin da manzo Allah sallama yake faɗa. Wanda ma ba zai iya yin auren ba, Annabi sallama ya ce fa alaihi bisawmi. Wanda ba zai iya aure ba, to wannan sha'awar motsa wadda za ta yi za ta cutar da shi a tunaninsa da hankalinsa da basirarsa da kuma addininsa, to ya yawaita yin azumi. Ya yawaita yin azumi, domin yin azumi yana karanta wa mutum sha'awa ta abinci, yana karantawa mutum sha'awar ta abinci. Allah Ubangiji ya ba mu albarka annabi. Sayyidina Umar yana cewa ai mu muna yin aure ne ba wai dan kawai jin daɗin jiki ba, a'a muna yin aure ne dan ibada. Domin yana faɗa inni la da'un nisa'a wa mali ilaihinna hajatu, wallahi ina zuwa wajen iyali ba wai dan ina da buƙatar iyalin ba kawai, ba buƙata ce shahawaniya ta sani nake buƙata zuwa gare su ba, a'a an ya kharuja Allahu min zahari man yukasiru bihi ummatu Muhammadin yawmal qiyamati. Ina yin auren ne dan in samu yawa, annabi ya ƙara yawan al'ummarsa a filin alkiyama, ya ƙara yawan al'umma a filin alkiyama. Kai kuma yanzu toshe yawan kake yi, ƙoƙari kake yi ka hana. Gaskiya ne tsarin iyali abu ne mai kyau idan likita ya ba da shawara, kamar duk wanda ta haifa ba shi da yana zuwa mara lafiya, ko duk wanda ta haifa yana da ciwon hauka, ko ita kanta in an haifa za tana rashin lafiya kamar ta mutu, to sai a dinga tsagaitawa ko a jinkirta. Wannan ba laifi ba ne gwargwadon yadda likita ya ba da shawara. Amma ka kayyade ni daga ɗa biyu zan ƙara haihuwa ba, wannan ba daidai ba ne ba, kuma ka cutar da kanka, sannan kuma ka shirya amsar da zaka bawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya sa manzo sallama ke faɗa ai rayar ku bani ya tafi Islami dama. Ba magana mutum ya ce yanzu ba zai iya yin wani aure ba. Daga yau ni ba zan ƙara aure ba, matata ta mutu zan ƙara aure ba, haka zan haƙura in zauna, ko mijina ya mutu, irin abin da mata suke yanzu, mijinta ya mutu shikenan ita yanzu yara za ta kula da su, ba za ta yi aure ba. Kuma ƙarya ne, tana da sha'awa a jikinta, Allah ya halicce ta da wannan abu. Shi yasa dai a kula, addini ne ya ce a aure, addini ne ya ba da dama ya halatta wa mutum ya yi aure a cikin a rayuwarsa. Shi yasa auren akwai wanda yake wajibi, wanda ya tabbatar ba zai iya haƙura da jinsin ɗan adam ba, to yanzu auren ya zama wajibi a kansa. In dai bai auren ba zai je afkata saban Allah, to yanzu wajibi ya aure. Wanda kuma ya tabbata shi yana sha'awar ya ga yana da ƴaƴaye wanda za su bi addini, za su tsaya kan addinin Allah, to yanzu shi a haƙƙinsa aure sunna ne. Wanda kuma ba zai iya ci da matar ba, tabbas ba zai iya ci da matar ba, kuma zai iya riƙe kansa ba tare da yayi sha'awa ba, to yanzu wannan auren a haƙƙinsa mubahi ne, ya halatta in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya bari, in ya ga dama yayi, in ya ga dama ya bari. Amma wanda kuma ya tabbatar in yayi auren ba zai iya ci da matar ba, sannan ba zai iya biya mata buƙatar ta aure ba, sannan ba zai iya killace ta kaza ba, to wannan yanzu auren a haƙƙinsa haramun ne, domin zai cutar da ita. In ya aure ta cutar da ita zai, don ba zai biya mata buƙata ta auratayya ba. Malamai dai sun bayyana abubuwan da yawa cewa aure sutura ce, aure alheri ne, aure kamala ce, mutuntaka ce ta ɗan adam. Akwai wanda kowanne abu za a yi da shi aka ce bai da aure sai ka ga kama an kaskanta darajar tasa. Subhanallahi, har yanzu wani bai aure ba, sai ga ana ta mamaki, saboda wata ɓangaren kamala a rayuwarsa bata cika ba. Saboda haka yana daga cikar kamala da mutuntaka ta ɗan adam shine a samu aure. Sannan yana daga babban alheri kuma a ƙaru a haihu a cikin wannan auren. Sannan ko in za a yi ɗin, a yi ne da niyyar ana so a yawaita wa annabi jama'a a filin alkiyama kamar yadda ya fata. Sannan kuma in ka yi ɗin to suwaye za su bi manzo Allah a ƴaƴan naka? Ka shirya gadar da za su hau su je su tadda manzo Allah, ko ka ƙyale su kawai rayuwar duniya ta bi da su, ka haife su amma baka san komai da yadda za ka yi musu rayuwa ba. Allah ba mu albarka annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. To sai mu tashi nau'i na huɗu da yake magana akan naumu ko baccin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa da mu yi kwayi ƙoƙari wanda yake da guda ɗayan ya tafi gidan biyu, wanda yake da biyan ya tafi na uku, wanda yake da na uku ya tafi na huɗu. Dan kuma mutum ma ya ki, To wata rana ana idar da karatu zan ce ɗaurin auren wani. Eh, zai koma gida da amarya. Eh, iyaka dai uwar gida ta ce za ta daidai mun magana, fushi ne na ɗan lokaci kurin. Eh, kenan daga nan ce to ɗaurin auren wani yau. Allah kiyaye kan makaranta ta fashe. To wani ya je gida ya ga abin da ya faru, ai ba zai ƙara yadda ba. Wala ba so shi sai ya taro, sai ya kasa zuwa ko. To gashi nan dai na sa a list 1 2 3 4 ga kuna a gaba. Allah ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
ومن أخلاقه صلى الله عليه وسلم.
Yana daga halayen Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya halicce shi da su.
سئلت عائشة رضي الله عنها.
An tambayi sayyidatina Aisha, Allah ya kare da gare ta.
قالت قال خلقه القرآن.
Sai ta ce, ai alqur'ani shine halin Annabi.
يغضب لغضبه.
In kaga Annabi yayi fushi to Qur'ani ne yayi fushin.
ويرضى لرضاه.
Yana yadda da yaddan Qur'ani. Duk sa'ilin da wani abu ya taba Annabi kaga yayi fushi to addinin Allah aka taba. Amma shi akan kansa bukatarsa ba ta sa yi fushi. Dan ka taba shi a kansa, dan ka taba shi a jikinsa, dan ka taba shi a dukiyarsa, duk ko me ka masa shi ba zai fushi ba. Inda zaka ga fushinsa ka taba addinin Allah, anan za ga fushin manzon Allah. Kai kuma inda za a ga fushinka a ga an taba dukiyarka, inda za a ga fushinka a ga an taba mutuncinka, inda za a ga ashe kenan baka yi daidai da Annabi ba. Shi ko inda za ka ga fushin Annabi a taba addinin Allah. Kai ko yanzu ko me za a yi wa addini babu ruwanka in dai ba taɓa dukiyarka ba. Ko me cin kashin da za a yi wa addini bai dame ka ba. Duk rashin da za a samu wa addini bai dame ka ba. Amma rashi ɗaya a dukiyarka sai ya hana ka bacci. Amma ga wani bala'i ya samu addini ko a jikinka an tsikar ka kausa. To shi sai na Rasulullahi ba haka yake ba. Damuwarsa addinin Allah. Wala yantaqimu li nafsihi, Annabi bai taɓa ɗaukar fansa dan an taɓa shi ba. Wai kai masa ya ce sai ya rama, ba Rasulullahi namu ba. Bai taɓa ba. La yukafi'u sayyi'a bi sayyi'i, bai taɓa rama mummuna da mummuna ba an kai masa. Shi a ɗabi'arsa an ka ɓata masa kyautata maka yake. Shi ɗabi'arsa ce haka kawai, kamar yadda kai in an ɓata ma sai ka nuna kuma sai ka rama, shi kuma a ɗabi'arsa sai ya yafe maka kuma ya maka alkhairi.
صلى الله عليه وسلم. ولا يغضب لها.
Annabi bai taɓa fushi dan an taɓa shi ba, bai taɓa fushi akan kansa ba.
إلا أن تنتهك حرمات الله.
In fa baka gane abin da nake nufi ba, Annabi yana fushi an keta alfarmar addinin Allah, anan zaka ga fushin sayyidina Rasulullahi.
فيغضب لله.
To sai ya fushi dan Allah ba dan kansa ba, sai ya fushi dan Allah ba dan kansa ba.
وإذا غضب لم يقم لغضبه أحد.
Kuma duk sanda Annabi ya fushi baya yadda wani ya hau kan fushinsa. Kai ku yanzu yan baran danka in kai fushi tun zira ka suke, saboda kai wawa ne. Wawa ake kallon ka. Ka yi fushi kawai mutum sai ya zo ya hau fushi da fushinka. Wai in bai ma yi fushi da fushinka ba bai damu da kai ba, ba ma ya ƙaunarka ba naka ba ne ba, an mana kaza bai damu ba. Annabi baya yarda wani ya hau kan fushinsa. Ah, dan an taba shi to baya yarda. Wanda yazo ya makure ya shaƙe mayafin manzo Allah sallama, sai na Umar ya tashi a fusace, sai ta haba Umar, duk me zaka tsorata shi? Ai ba haka zaka yi ba, cewa zaka yi da shi ya zamo mai kyakkyawan zuwa ya karɓi bashi in zai karɓi bashi, ni kuma ka gaya mai in zama mai sauƙin biyan bashi. Amma dan me zaka tsorata mutum dan ya zo karɓi haƙƙinsa? Shi fa aka yi wa laifin, mayafinsa aka matse ta baya. Sai na Umar ya tashi a fusace, manzo Allah ya sakkatar da shi. Ba haka ake ba Umar, dan me zaka razana mutum ya zo karɓa haƙƙinsa? In kai aka yi wannan me zaka ce? Ta kashi Umar, ta kamun shi, dan wulakanci mu za a yi haka? Baya yadda wani ya hau kan fushinsa. Eh, ni aka taɓa to ku bar shi kawai. Wancan hurƙunsu matsiyacin duniya da lahira da ya zo ya raina Annabi, yawan Annabi rashin ladabi, da sahabbai suka taso za su kashe shi, za su datse masa wuya. Manzo Allah me yace? Ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Za a fitar a tsatsansa a ƙarshen zamani Za ku raina addinin ku akan addinin su, za ku raina sallar ku akan sallar su, za ku raina kaza akan kaza nasu. Duk annabi ya faɗi sifofin su, sai ce za su bayyana a ƙarshen zamani. Amma takamar su qala rasulullahi, amma kuma ƙarya suke, inji manzo Allah, abin da duk suke faɗa baya wuce makogaran su. Annabi ne ya ba su wannan shaidar. Yau da wani annabi ya ba wannan shaidar, da kaga gida gida za su riƙa bi suna rubutawa cewa wannan shaida ta yan bid'a ce. Wallahi da mu annabi ya siffanta da wannan sifar, wallahi da yaro ƙarami in ya taso daga a makaranta sai an koya masa wannan. Amma suna karanta wannan hadisin a dole tare da fassara su yake, kawai sai a shafa a wuce. Amma a fito a ce dan Allah jama'a wa yake da wannan sifar a yau? Wallahi ba za su iya faɗa ba. Wanda aka karanta wa din shi ya san mai karanta wa yau sifarsa ce wannan abu. Da katon bakin, da gemu, da rashin kunya, duk annabi sai da ya faɗi yadda za su yi. To yau da wani ne yake da wannan sifar, wallahi da tuni sun tona asiri sun faɗa. Amma da yake sifarsa ce sai suka ɓoye, sai a dinga cewa ai hawarijawa ne. To su ai hawarijawan a yanzu? Su ai hawarijawan a yanzu? Saboda haka manzo Allah ya taso, sai manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, a tsatsansa za a samu masu yi rashin kunya. Ko a yanzu ma mu ma muna gani kullum da maulidin annabi a zo, to wasu da bakin ciki irin wannan abu. Dan me za a yi wa annabi haka? Da maulidi ya inganta da Abubakar yayi, da maulidi ya inganta da Umar yayi, da haba wannan ya hauka ne. Abu nawa ne Umarin bai ba kake yi? Abu nawa ne Abubakar din bai ba kake yi? Ina fata an gane. Amma dan a wawaitar da mutane sai a ce a ba sai kai ba, yin sa ba daidai ba ne, Allah bai ce a yi shi ba. Allahu akbar. Makiyin annabi a zuciya ma baka gane ba. To annabi ya faɗa a iya nan abin yake kawai. Ce ba ka da wani abu sai abin da ka kewaya shi da manzo Allah, kai a nan kake bakin cikin ka, wal iyazu billahi. Allah ya kare.
وكان أشجع الناس.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi ƙarfi a cikin mutane. Yanzu muka faɗa, ya ce an fifita ni da abu guda huɗu a cikin mutane. Ash-shaja'atu, sadaukantaka.
وأسخاهم.
Shine mafi alherin mutane in dai baiwa ce, in yi ma baiwa wallahi sai ka kasa ɗauka. Ba a godiya in yi maka baiwa. To yanzu ya baka aljanna duka, ga magarran baka a duniya, ko aljanna tana nan tana jiran ka. Wace godiya za ka yi masa kuma? Ai baka da bakin godiya ga manzo Allah.
وأجودهم.
Kuma mafi baiwarsu, mafi alherinsu, mafi kyautarsu sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa siffanta annabi da rashin badawa ba. Shi ɗabi'arsa ce ya bayar, ba a taɓa siffanta shi da rowa ba. Masu ila shay'an qattu, ba a taɓa cewa da annabi ba ni ya ce a'a ba.
فقال
Wallahi ba a taɓa cewa da annabi muna so ya ce ba zan ba da ba, ko a ba mu kaza ya ce babu, bai taɓa ba, bai taɓa ba. Ma qala la qattu illa fi tashahudihi, bai taɓa cewa a'a a bani ba ni kaza ya ce ba zan ba da ba, annabi bai taɓa yi ba. Kai aljanna ko ne zai ce ya rasulullahi ina so in zama abokinka a cikin aljanna. Manzala da sai ce masa me? A'a. Sai ce to a inuni bi kasaratis salati, eh ka taimaka min da yawan yin sallah, shikenan je ka an baka aljanna take yanke. Shi ba taɓa nema ya ce a'a ba. Kai ne in an ba zai ce to zan yi tunani, zan yi nazari ko in gani in ya dace in baka, ko kuma in zaka bayar in ma zuciyarka kana ta yaƙi da shaidan, ash-shaydanu ya idukumul faqara. Eh kakka bashi, in ka bashi zai yi arziki da wannan abu, ko kana bashi ba zai rabu da kai, kana bashi kaza kana sai ya ta hana ka wannan abubuwa.
ولا يبيت في بيته دينار ولا درهم.
Annabi bai taba kwana da dinare ko dirhami a tsakiyar gidansa ba. Ya Ahlus sunna, ga wata sunnar. Shi bai taba kwana da kuɗi ba a gidansa. Duk dare sai manzo Allah ya fitar da abin da yake ya mallaka, zai kwana ba shi da shi. Me yasa ba a wannan sunnar? Ita annabi ne yake yi, amma makaryata kuma ba sa yi, ko ba sa tuhuma akan wannan abin. Da kai magana sai ai tawilin wannan. To dai annabi gashi baya kwana da dinari, baya kwana da dirhami a gidansa.
فإن فضل.
Fa in fadala, in wani abu ya ragu daga abin da annabi ya buƙata da shi,
ولم يجد من يأخذه.
yasa ya zamo ya kewaya bai ga wanda zai ba ba.
وجاءه الليل.
Dare ya zo manzon Allah har dare bai samu wanda zai ba ba.
لم يرجع إلى منزله حتى يبرأ منه.
Ba zai dawo gida da wannan abun ba sai ya sami yadda zai rabu da wannan abun, kai ya kwana da abun.
إلى من يحتاج إليه.
Dole sai annabi ya nemo wanda zai ba wannan abun, shi dai ba zai kwana da shi ba. Wannan sunna ce, ɗabi'a ce ta annabi. Amma da ta je wajen ɗan bid'a zai ce wannan ai hususiya ce ta annabi.
Ba zai yadda yi ta ba wallahi, ƙarya yake yi, ba zai yadda yi ta ba. Duk abin da yake da shi ya ɗauka ya ba da don kwatanta manzan Allah, ai wannan ma sunna ce ta annabi. Ba zai ba, ya fi kowa neman yadda za a samu kuɗi, ya fi kowa neman hanyar da kuɗi za su shigo masa. Da ya ga hanyar ta toshe, an daina kawo masa tallafin da gudunmawar da ake bayarwa, daga nan bala'i ya shige shi. To ga masoyinka annabi Muhammadu, shi baya yadda ya kwana da komai sai ya ga ya rabar da shi, sannan hankalinsa zai kwanta ya dawo gida.
لا يأخذه مما آتاه الله.
Annabi sallama baya riƙon dukiya daga abin da Allah ya koro masa, sai abin da zai ci da iyalinsa.
إلا قوت أهله.
In dai ya ci da iyalinsa abin da za su mallaka su ci abinci, to duk abin da ya zo zai ba da shi. Duk abin da ya fi buƙatar yau annabi bayar da shi yake yi, baya yadda ya zauna tare da shi. Ga wata sunnar ta zo, in dai buƙatar ta zo aka gama, to rago kuma a ba da shi. Ga wata sunnar ta zo.
عاما فقط.
Shekara guda kawai.
من أيسر ما يجد من التمر والشعير.
Min aisari ma yajid min at-tamri wash-sha'iri, yana tanadin abin da zai iya buƙata da shi na dabino ko sha'ir. Annabi yakan tanada a gidansa wanda za a ci. Dan Nana Aisha ce sannan manzo Allah ya fati sha'ir din da yake kan fefe na ba zai ishi mutum ɗaya ya ce koshi ba. Shine iya abin da na san annabi ya fati ya bari, wanda ma abocin zuciya zai iya ci a cikin cikinsa. Sun bai usar min quta alihi hatta rubbama ta ja qablan qida'il ami.
نعم.
Sannan abincin da ya ajiye dan iyalin nasa, sai dai in mabukaci bai zo ba.
نعم.
In dai ya zo zai ɗiba ya ɗauka ya bayar dan iyalin nasa. Kafin shekarar zaka tarar kuma babu abincin a gidan manzo Allah, har a kwana uku huɗu ba a samu abinci ba, har a jinjirin wata guda ya fito ya wani ya fito ba a iya kunna wuta dan dafa abinci a gidan annabi ba, sai dai a dinga koro masa dabbobi daga makota ana tatsan nonon ana sha.
وكان أصدق الناس لهجة.
Annabi ya fi kowa gaskiyar harshe, in dai zai faɗi magana gaskiya annabi yake faɗa.
وأوفاهم ذمة.
Kuma ya fi kowa cikawa da alƙawari, in dai ya alƙawari da kai annabi ba zai saba maka ba.
وألينهم عريكة.
Kuma ya fi kowa sauƙin hali, sauƙin hali, bai da tsaurin kai, bai da tsaurin kai. Annabi yana da taushin hali, ba kai ba a yi ayi da kai, ka zo a yi maslaha, ka zo a shirwa, ka zo a haɗa kai, kana ta tora mutane cikin wuta cewa ba za a haɗa kai da musulmi ba. To da wa za ka yi haɗin kan?
وأكرمهم عشيرة.
Manzo Allah ya fi kowa girmama dangi, ƙanin babansa, wan babansa, shi yasa wan babansa ma da ƴan uwan ubansa yake ce musu me? Iyayena. Duk danginsa na ɓangaren iyayensa mahaifa yana ce musu iyayena ne.
وأحلم الناس.
Annabi ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa juriya.
وأشدهم حياء.
Sannan ya fi kowa tsananin kunya a cikin halitta.
بل أشد حياء من العذراء.
Annabi baya iya daga kansa sama yana kallon taurarin sama, ya ƙura wa sama ido annabi baya yi, ko ya kalli mutum ya kafa masa ido a cikin idonsa annabi baya yi. Amma je ka kalli wancanan ka gani.
بل أشد حياء من العذراء.
Bari annabi sallama ya fi budurwa ta da kunya a cikin darbuka ta za ka yi ta gidan miji. Wannan an sa ta ma 'yan mata fa na da in za ka yi ta gidan miji har a kai ta a dawo tana kuka bata buɗe fuskar ta ba. Kai sai an wuni an sati bata iya fitowa tsakar gida ba saboda kunya. In za ta fito tsakar gida sai ta fakaici ido sannan ta fito tsakar gida, budurwa ta da. To annabi ya fi ta kunya, ba ta yanzu da ta ce yaushe za a zo a kai amarya ne.
خافض الطرف.
Annabi kullum idansa a ƙasa yake, a ƙasa idansa yake, ba daga ido sama yake ba.
نظره إلى الأرض أطول من نظره.
Kaji ba yawan duban annabi ga ƙasa ya fi yawan dubansa zuwa ga sararin samaniya.
جل نظره الملاحظة.
Yawan kallon annabi kamar harara ne.
وكان صلى الله عليه وسلم أكثر الناس تواضعا.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ƙasƙantar da kai a cikin mutane.
يجيب من دعاه.
Duk wanda ya kira manzon Allah yana amsa masa, duk wanda ya gayyace shi annabi sai ya je.
من غني أو فقير
Mawadaci ne ko wanda ba shi da wadata, ɗa ne ko bawa, in ya gayyaci annabi zai je.
أو حر أو
Annabi baya bambantawa. Akwai wanda in ba wanda ya isa ba wanda ya gayyace shi, sai wanda ya isa zai je gurinsa. To manzo Allah na kowa ne.
وأرحم الناس.
Gashi kuma mafi tausayi da alheri a cikin mutane sallallahu alaihi wasallama, mafi jin kai a cikin mutane.
يصغي الإناء للهرة.
Allahu akbar. Yana iya abin da zai ci ko ya sha, in mage ta zo sai ya karkata mata ta sa baki ta ci.
وما يرفعه حتى تروى.
Rahmatan laha, ba zai iya ɗauke kwanan abincin ko kwanan ruwan ba, zai karkata wa mage ta dinga dangwala tana sha, sai ta ƙoshi sai annabi ya ɗauka ya sha. Rahmatan laha, dan jin kai ga wannan magen. Kai ko yanzu kana cin abinci mage ta zo yaya? Korarta za ka yi, ba kai halin annabi ba. Shi in ta zo barinta yake ta ci, sannan ya ci gaba da ci, tare da cewa shine sayyidul alamina, amma ga ɗabi'o'insa. Wannan ɗabi'a ce da Allah ya gina annabi a kanta. Allah kuma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi bi uswatun hasana, ana so ku koyi da manzo Allah a cikin waɗannan ɗabi'o'in, a cikin waɗannan halayen. Da haka san a tara dukiya, san a tara kaza, to duka ba ɗabi'a ce ta annabi ba. Ka samu iya buƙatar ka ya ishe ka, saura kuma ka ci gaba da abubuwa da su, ka ci gaba da ayyukan alkhairi, ka ci gaba da taimako da su. Ba a ce ko ka tsaya ta kanka akawun ɗinka ya zama ba shi da komai ba, a'a ba haka ake da buƙata ba. Ka taimaki duk wanda zaka taimaka. Akwai wanda ko me zai bayar a dukiyarsa wallahi ba za ta kare ba, kuma wallahi ba zai daina samun abinci ba. Kai ko yanzu tunda shedan yi maka gangi a zuci, gani kake in ka bayar tsaraici za ka yi. Wani ka ko me ya samu zai ba da din, kuma Allah bai hana shi ba. Ga su nan suna ta ciyarwa, suna ta badawa, suna ta yi, Allah bai hana su ba. Allahumma hadi munfiqan khalafan wa hadi mumsikan talafan. A koyi bayarwa dan Allah, a koyi taimako dan Allah. Eh, ita ce ɗabi'ar masoyin mu manzo Allah. To sai mu tashi wa kana afan nasi. To babun yana da tsayi, za mu ci gaba da yi har zuwa inda Allah ya kaddara mana za mu gama, zuwa bayani akan matayen manzo Allah. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ba mu ikon kwaikwaita waɗannan ɗabi'o'i na manzo Allah. Allah ya ba mu juriya, Allah ya ba mu kamewa, Allah ya ba mu kwaikwaita sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح.